Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 39. Ɓangaren su Zara kuwa tana sakowa daga step cikin babban falon gidan. Ta miƙe inda ta ga babu kowa, ɗan tsayuwa ta yi cikin nazarin inda za ta soma dirawa. Can sai ga sautin sakowar Kiyan sanye da earpiece a kunnen shi yana amsa waya. Da uban sauri ta taho tana mai tare shi. Shi kuwa sai da ya gama amsa wayarsa tsaf sannan ya ji kamar zai saurare ta. Yana saukewa a kunnensa Zara ta murmushi tana ƙanƙance murya ta ce, "Darling Kiyan, my lost love Kiyan, ba ka da kirki." Kiyan ya haɗiye rai tana ɗan murmushi ta ce, "To sorry maska, please tambaya nake so, kaga inda sauran mutanen gidan nan suka yi? Na sako ƙasa amma ban ga kowa ba." Idanun shi na kan wayarsa hankali ya ce, "Ban sani ba." Kallonsa ta ci gaba da yi, shi kuwa bai san yawan kallo. Asali wai wa kike nema ne? Buɗe baki ta kamar za ta amsa ta ci karo da fararen idanunsa masu asalin kyau da ɗaukar hankali. Wani kafewa ta yi tsaban yadda ta ji wani maƙudan bugun zuciya na taso mata. Oh Kiyan, wannan yana nema ya kashe ni, shi ma fa kyakkyawa ne. Kama yake yi da Mufrad in ya haɗe ran shi. Ita ta ma rasa wanne za ta zaɓa a cikinsu. Ita fa duk wani mai kama da Mufrad kyau yake mata. Ga shi ko a mafarki ba ta taɓa samun kan Mufrad ba. Ga Kiyan ma ya ƙi ta. To insha Allah Imad kam nata ne. Jin ta yi shiru ya sa Kiyan ɗagowa a hankali ya ce, "Da ke fa nake. In su mom kike nema suna can ɗaki. Za ki iya duba ragowar a garden." Da ɗan murmushinta ta ce mai, "Okay, na gode." Share ta yi kamar ba da shi ta yi ba, ya juya kansa abin shi. Ta kwaɓa baki bata ma jira ba ta bar wajen ta nufi waje. Tana takawa kan matakalar da zai sada ka da waje cikin sauƙi. Ɗan madaidaicin wajen shan iska ne mai ɗan uban kyau da tsari wanda ba a cika mai tarkacen kwalliya ba, daga 'yan fulawoyi sai swing chair da na asalin round table wanda aka ƙawata shi da fararen kujeru masu ɗauke hankali. Wani salon taku take tana jin yadda iskar wajen ke famar hudata, sai dai har ta ƙaraso wajen su. Fuskarta ba a sake ba ganin yadda Imad ya sake yana zabga dariya cikin 'yar hirarsu da Malak. Tana shigowa wajensu Malak ɗin ta shiru ta yanke hirar da suke yi. Har Zaran ta soma masa magana cikin ƙayataccen salon da ta shirya ta zo da shi. In dai bata ce musu uffan ba, shi ma kuma Imad banda ido da yake binta da shi bai iya cewa uffan ba. Zara da ke kansu tana tsaye cikin sautin murmushinta mai tafe da yaudararren salo ta ce mai Imad, "Zan iya zama a nan?" A fusge ya juya sai suka haɗa ido da Malak wacce already ta kau da kanta gefe ya ce, "Okay." Zara ta ƙaraso cikin tafiyar yangarta mai sanyi ta zauna a ɗaya ɓangaren a gefe da shi. Da ɗan jin haushin Malak a ranta musamman na ƙin basu waje ta ce, "Ina fatan dai ban katse ku ba." Ba su amsa mata ba ta ci gaba. "So Mr. America, wani hirar ake yi ban da mu? Mun yi missing ɗinka sosai, ya kamata a ce hutawa kake ba surutu ba. Da gaske nake yarinya?" Ta mayar da tambayar ta kan Malak, wadda ta ɗago cikin sauri ta mata kallo ɗaya. A hankali Malak ta miƙe kamar za ta bar wajen ya mata ido a kan kar ta tashi. Sosai hakan ya ba wa Zara haushi, amma a fuskar murmushi kawai take tamkar ba ita ba. Gyaran muryarsa da ya fito a hankali ya sa ta ba da hankalinta kan shi, zumbur ya miƙe tsaye yana kallon Malak. Ya ce, "Amarya, ina jin zan fita waje. In kin gama kya same ni a ciki." Malak ta ɗan kalle shi fuskar ta ɗan ɗaure ta ce, "Yanzu?" Ya ce, "Eh." Ba ga wata antin ta zo ta yaki hira ba. Haɗe rai Malak ta yi bata ce uffan ba.
Cikin sauri Zaran ta tsoma musu baki cikin maganarsu. Cike da wata matashiyar kisisina ta ce, "No, no, please, ka zauna. Na zo ne kawai don na ce ma hi, na maka barka da zuwa. Yanzu har za ka ce ba ka gane ni ba?" Sounding normal ya ce, "Eh, kin ɗan kwanta min." Rolling idanunta ta ce, "Amma ka san aina waye ko?" Nan ma ta ga ya ɗan ja. Da ta ga ya ɗan ja ya ce haba matar mu, ta ce, "Haba matar Mufis mana. Ni ai ‘yar uwarta ce ta jini." Sai ta miƙa mai hannunta tana sakin wasu kyakkyawan murmushi. Tun kamin ya amsa ta har ta gaya masa sunanta Zara Abubakar Makarfi. Hannun nata da ta miƙo domin su yi musabaha ya basar normal ya amsa mata da cewa Imad. Bai ce ma komai ba gaba ɗaya. Mai da hannun ta ya kunyace ta ce, "Nice to meet you." Nan ma murmushi kawai ya yi sai wayarsa ya hau ƙara. Ganin mamansa ya sa bai wani jira ba ya nufi cikin gidan cikin sauri yana mai ba su waje. Yana barin wajen Malak ta miƙe a saɗaɗe ta bi bayansa, dukkansu suka ƙyale ta a wajen. A ranar haka suka yi ta yi tsakani da Zara, duk inda ya zaga sai ya tsince ta. Tana katse musu hira wanda tun bai son amsawa har ma ya soma amsawa. Ya kula gaba ɗaya kamar tana son ta shiga rayuwarsa, tana mugun son ta ji labarin zamansa a Amerika, amma kuma shi bai cika irin wannan ba. Tana jin Malak take tambayarsa me yasa bai sha hannu da ita ɗazu ba, ya ce ai shi baya shan hannu da mata, ita ɗin ma kawai yayi ne don ya gwada ta. Kuma hakan ya mai kyau da ya ga tarbiyyarta bata gaisa da shi ba. Zara ta ji matuƙar baƙin cikin musamman yadda ya yabi tarbiyyar Malak sosai a wani ɓangare, sai ta ga kamar da ita yake yi, cause ita ta nuna masa take. Ita saboda so take ta nuna mai ita wayayyiya ce mai aji. Sai da bana shirin sallar magariba Anty Mira suka yi sallama da kowa suka tafi. Kamar da yadda aka saba cikin annashuwa da marmarin dawowar Imad gidan ya ci gaba da kasancewa. Ranar an yi raha da hira a babban falon gidan har an gaji. A nan ne ma Zara take daɗa baza kunnenta a duk hirar da Imad zai amsa, sai ta saka baki na dole tana ba da opinion ɗinta. Don haka kowa ya san abin da take, shi kuwa Imad har yanzu bai ma gane me take yi a kansa ba. Saboda shi gaba ɗaya ma a ɓoye ya tsani mata masu irin ɗabi'unta. Shi dai a rayuwarsa ya fi son ya ga 'yan mata masu shegen jin ajin nan masu fidda magana daga bakinsu da ƙyar. But Zara ba haka take ba, sai ga gaba ɗaya ya yi gabas ne ita ta yi yamma. A ranar tsabar hirar da aka sha ba su bar falon ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. Tare duka aka watse, a hakan ma Imad ɗin ne ya dame su akan cewa shi ya gaji zai je ya kwanta. A ta ɗaya ɓangaren kuwa tun dawowarsa Abuja Aina'u take jin wani irin abu a jikinta na matsanancin sha'awar mijinta wanda tun da ta same shi a ɗaki bai wani kula ta ba, aikin gabansa kawai yake ta yi. Ita ma ta yi zuciya ta juya mai baya wai ko in ya gama zai neme ta, amma ina ta kasa iya dannewa don sosai abin yake cutar da ita. Cikin dauriya ta ɗora hannunta a kan ƙirjin shi ta fara ɓalle mai boturan wandonsa, kallonta yake yi wani iri kamar bai saba ganin tana yi masa hakan ba. Ita kam wannan abin ya zame mata abin kunya da zub da aji, shi ma don bai taɓa ganin tana yi mai irin haka ba. Amma bai sani ba irin magungunan da take sha shi ne yake mai da ita haka, ta kasa iya dannewa. Runguma ya bata wadda sai da ta yi kusan tafiyar da numfashinta mai saukowa da ƙarfi, ya san halinta sarai su dolensa ya juyo da ita ya kuma saka ta a jikin shi ko za ta ɗan ji sauƙi-sauƙi.
Haka dai sai da suka shiga duniyar ma'aurata. Hasken ranar da ya hudo ta labulen ɗakin ya sa Mufrad farkawa daga bacci.
A hankali ya buɗe idanunsa da suka yi wani irin ciki-ciki tamkar ba baccin ya ba ya buɗe su. Yana jin wata muguwar azabar kasala da gajiya a dukkan gaɓoɓin jikinsa. Ga wani azababben nauyi da ciwo da kansa ya shiga yi, agogon da ke gefe ya kalla. Ganin ƙarfe 6:30 ya sa shi miƙewa a firgice ya zauna a tsakiyar gadon. Can sai ya juya ya kalla Aina'u da ke faman sharar baccinta rungume da fulo. Ta kuma saki jikinta a yanayin da bai saba ganin ta a haka ba. Kansa da ke masa wani irin ciwo ya juya ya riƙe cikin kasa iya gane abin da yake ji a ransa. Shi dai ya san ya kasance da matarsa jiya, amma a halin yanzu ba zai iya tuna komai da ya faru ba. Wani wahalallen tsaki ne ya kubce masa ya shiga takuna fuskarsa. Cikin rasa na yi ya saƙalo ƙafafunsa ƙasa yana mai miƙewa tsaye tsar namiji da shi, don daga shi babu komai a jikinsa sai zaratan jijiyoyin yin jikinsa da na kanshi da suka mimmiƙe. ‘Yan yatsunsa yake lankwasawa cikin yanayin sanya warware yanayin yadda yake ji a jikinsa na tsami-tsami da na kwankwasonsa da yake jin kamar duka aka yi masa a wajen. Bai yi wata wata ba ya faɗa bathroom ya saki wanka a kansa ya saki shawa. Sai da ya gama ratsa shi gaba ɗaya wanka ya kimsa ya komai. Sannan komai bai iya shafa ba ya janyo wata dark blue jallabiya ya zura a jikinsa ya hau biyan sallar asuba da bai samu damar yin ta kan lokaci yau ba. Har ya idar da sallarsa Aina'u ba ta farka ba sai faman juye-juye da take yi tana wani irin harhaɗe ƙafafunta tana matsewa cikin bacci mai azabar nauyi. Wani Allah Allah yake kammala azkar ɗinsa ya miƙe ya same ta. Gaba ɗaya so yake ya same ta, abin da yake haɗa su da ita kenan. Ita ba za ta tashi a kan lokaci ba bare ta tashe shi ya yi sallah. In ya makara shi mutum ne da ya tsani yin sallah a ƙurarren lokaci. Yana kammala idarwa ya nannaɗe sallayarsa ya tura cikin durowa ya rufe. Ya yo kan gadon ya same ta fuskarsa a ɗan ɗaure babu yadda bai yi da ita ta farka ba amma haka ta ƙi amsa shi fir har sai da ya harzuƙa cikin masifa ya ce, "Wai me haka ne? Dala ki tashi ki tafi, ƙarfe 7 fa yanzu." Jinya ce 7 ta hantsala ta miƙe zaune firgit tana dube-dube. "Kana nufin 7 yayi ina cikin gidan nan? Haba Mufi, me yasa baka tashe ni ba?" Tsaki ta ja mai tana mai yatsuna fuska. "Yau fa zan soma zuwa new office amma kuma ka ƙyale ni." Wani wawan kallo ya mata wanda sai da ta ji tsikar jikinta ya tashi gaba ɗaya. Bai ko kula ba ya miƙe ya yi waje ba tare da ya kula ta ba ya wuce ya nufi can ƙasa a ransa yana furta, "Ni na kasa yadda ma da haka." Kafaɗa ta ɗaga da alamar bata ko damu da ficewarsa ba ta sauko ƙasa tana laluban kayan baccinta da ta zo masa da shi. Ganin su ta a ƙasa a barbaje ta shiga tsincewa tana gama kwashe su ta kama hanyar ta ta waje. Ɗakin Zara ta shiga ganin wai har bata nan ya sa ta kaɗa kai ta nufi bathroom ta ɗora wanka da alwala duka-duka minti 30 har ta kammala komai ta fito. A nan ɗakin Zaran ta cancaɗa makeup ɗinta sosai ta fito ta yi kyau. Hodar take shafawa ne masu haske sai ta yi lining lips ɗinta da pink jan baki. Room ɗinta ta wuce tana jin ɗan relief a sassan jikinta. Duk da dama zuciyar tana mata bala'in nauyi da zafin abubuwan da ta yi na zub da aji jiya da daddare. Ta kasa yarda ita ta yi hakan. Ji take kamar Zara ta gama cutar da rayuwarta da ta jefa ta halin sakewa namiji kanta kamar wata jaka. Ita ba haka take so ba. Kuma Mufi yana burge ta amma kwata-kwata ba haka ta tsara abin a ranta ba. Ba ta son ta dinga kai kanta da kanta kwata-kwata. Shi kansa shan maganin matan ma gaba ɗaya ya fara damunta. Gaba ɗaya a takure take da ke ma nasu salon ya ɗan bambanta da yadda ta saba jin ji mata a yanzu. A yanzu haka babu abin da ya fi gajiyar da ita face irin abubuwan tsubbace-tsubbace da Zara ta sata tana yi. Ta sha wancan ta haɗiye wancan, Wani bin haka za ta sa ta ta tuɓe tsirara da kwalbar magani a hannu, sai ta ce ta dubi gabas ta kira sunan shi, ta dubi arewa ma ta kira sunan shi har ƙarshe sannan ta sha. Ita waɗannan abubuwan duk sun ɗaure mata kai, nan gaba ma ji take kamar har ga Allah ba za ta iya jure neman namiji ba, sai dai in a ce wani abin, sai dai in a ce abin da take ji zai kashe ta. A hankali ta turo ƙofar ɗakin ta, kallo ɗaya ta yi ma ko'ina ganin yadda ta bar shi a kimtse, haka ta da ta same shi. Bathrobe ɗinta da ke jikinta ta kwance, ba ta yi wata wata ba ta buɗe haɗaɗɗen scrolls ɗinta na kaya ta soma fidda ƙasaitattun dress ɗinta na zuwa ofis. Don tuni ta sa Mofi ya saka baki aka dawo da ita aikin a Abuja. Wani haɗaɗɗen Milano gown green kala ta ɗauka ta saka kamar yadda ta saba. Ta haɗa shi da matching color na makeup ɗinta, pink heels da bag ɗin shi na kamfanin George Berry. Ɗan ƙaramin multicolor belt ta rolling kanta, sannan ta feffeshe jikinta da turarurruka masu ɗan uban ƙamshi da tsada, ta ɗauki key ɗin babbar motar ta ta fito. Cikin sauri take takunta tana yi tana duba agogon hannunta da ya ci wata ƙatuwar gold watch. Tsaki ta saki ganin gaba ɗaya ta yi latta a ranta, ba haka ta so ba. Ta so a ce yau ta isa da wuri don ta samu damar yanka rashin mutunci wa na ƙasa da ita. Ita mace ce da ba ta son raini ko kaɗan. Isar ta ƙofar Zara ke da wuya ta ga wai har yanzu babu kowa a ciki. Juyowa ta yi fuskar ta a ɗan ɗaure. Zuciyarta na wani bugu gaba ɗaya da tunanin inda Zaran za ta kasance da sassafen nan, wanda ko a halin gidan ma ba wai sun tashi ba ne. Tsaki ta ja jin yadda ƙwaƙwalwarta yake ta faman sakaya mata abubuwa da dama. A take ta ji ranta ya hargitsa ya soma ɓaci da tunanin abin da Zaran za ta iya aikatawa na zub da aji a gidan nan da kuma sanyin safiyar nan. Ina ta tafi? Cikin zuciyarta take ta furta hakan a yayin da ta soma bi ta kan stairs ɗin tana saukowa cikin tsananin damuwa da takaicin zuci. A ɗaya ɓangaren kotun Zara ta fice don ita ko sallah ba ta yi ba, da ƙawarta Zizi ta riga ta kwaɓe ta da yin sallah da wankan tsarki. Cewar ta malam ya ce in tana yin su maganin da ake bata ba zai yi mata aiki ba. Wa'iyyazu billah. Da Zizi da malam sun riga sun cusa zuciyar Zara sanin cewa tana da sanyin jini gaba ɗaya, sun ruɗa ta da ƙaryar cewa aljanu sun duba sun ga cewa asali ita ce ba ta da sa'a a rayuwarta. In har kuma za su magance mata matsalar, to dole ne ta daina sallah da wankan tsarki, sannan ta yi duk abin da suka umarce ta ta yi. Shi ya sa rayuwa babu abin da ya dame ta, duniyar kawai ta sako a gaba. Daga ta farka a bacci sai ta faɗa banɗaki ta ci uban wankanta na 'yan ƙarya, tana bi da kanta a slow kamar wata sarauniya. Komai cikin tattali take wa kanta, sannan ba ta sanya wajen neman ta sanya a gaba kawai wajen neman cikar burinta. Shi ya sa matan barin su falo jiya ba ta yi wani bacci ba, wajen ƙarfe 4 ta farka ta waɗa maganin wanka, ta fi minti 40 tana cikin ruwan tana tsuma kanta tana wasu tsubbace-tsubbace. Kafin a ce an fito daga sallar fajar har ta kammala ta fito da zummar tare shi a wajen motsa jiki. Cikin shirin ta tsaf ta fito cikin wata arniyar sportwear white color ta kamfanin Puma wanda ta kwama a jikinta, shi ma bata ƙyale haka nan ba sai da ta feffesa masa turaren sihiri. Rigar sanyinsa mai hular nan ne, don haka bata ɗaura wani abu a kanta ba, ta tufke attachment ɗin ta kama shi sama sama da ribbon. Sai ɗan wandonta wanda ya ɗan kama dirin jikinta ya mata cas-cas, ta saka white and black canvas boot na kafafunta wanda ya mata masifar kyau. Wani bala'in son kalar da ta sa ɗin take yi har cikin zuciyarta, don komi da take yi saboda Imad take yin sa. Yanzu babu abin da bata sani ba akan yanayin rayuwarsa. Kalar da ya fi so da abincin da ya fi so, duk wani abu da yake so da abin da baya so, ta abubuwan da yake yi da inda yake zuwa tsaf sai da ta nemi masaniya a kansu.
Duka kuma wannan yana ɗaya daga cikin tsarinta na samun shakuwa da shi, ya sa yau ɗin dole ta yi sammakon fitowa wajen motsa jiki ta same shi, don ta san motsa jikin kusan al'adarsa ne. Sai dai duk da haka har ta fito waje ba ta daina jin fargaba ba, sakamakon yadda wani ɓangare na zuciyarta yake zargin cin karo da Mufrad a wajen. Sai dai abin mamaki yau ba ta gan shi ba. Da yar ƙaramar sallama ta shigo, ganinsa zaune a kan waist mill machine kanshi a ƙasa, da gani irin zaman da ya yi kasan hankalinsa ya riga ya yi nisa da wani wajen, don har ta ƙaraso dab da shi bai wani lura da sautin takunta ba. Tsayuwa ta na kusan mintuna 3 tana faman aikan kallonsa kamar yadda ya saba. Kayan jikin shi gaba ɗaya fari ne, babu sirkin wani kala a jikinsa, wanda hakan ya bala'in ƙara mai kyau da kwarjini a cikin idanunta. Tana jin wani irin son shi da sha'awarsa na mamayarta har cikin ƙoƙon zuciyarta da kuma ruhinta. Dafa kafaɗinsa da ya ji an yasa shi katse tunanin, ya juyo suka haɗa ido da Zara, wacce ta tarbe shi da wasu irin sirtattun murmushi mai ƙunshe da tarin manufofi. Turaren jikinta da nashi ya gwamutsu ya sauya ma yanayin nutsuwa mai rikitar da gangar jiki. Murya mai sanyi da taushi ta ƙaƙalo ganin yadda ya kafe ƙwayar idonta da kallon da shi kansa bai san yana yi ba. Tana murmushin ta ce mai hi. Baya ba fallasa ya kau da idonsa ya ce mata morning ba tare da ya motsa ba ko ya nuna ruɗewarsa a fili ba, saboda shi mutum ne mai sanyin nutsuwa da kamun kai. Har ta zauna gefe da shi bai ƙara kallon ta ba, nan da nan ta shiga drawing conversation. Tana yi tana jan aji cikin nuna masa ita sam ba ta yi tsammanin ganinsa a nan ba ma. Shi ma ya dinga yi mata kamar normal, tana kuma bala'in kallon salon kalamansa ta inda ta san ba zai taɓa cewa bibiyar shi take yi ba. A hankali har ta soma ɗan samo nutsuwar shi kansa da irin hirar game ɗin da ta dinga yi masa, shi kam bai fiye son tankawa ba gaba ɗaya, abin da ya fi damuwa da shi na ga kan tunanin da ta zo ta same shi yana yi na Rufaida. Gaba ɗaya mafarkin Rufaida ya yi gaba ɗaya daren, da ya farka sai ya ji hankalinsa ya yi bala'in tashi, a ransa yana jin mugun sha'awar ganin ta da sanin halin da take ciki yanzu. Ya rasa mai isa ya damu da ita. Duk halin da ake ciki yana maƙale da ita a zuciyarsa, shi ya sa duk gargaɗin da ya shaƙe masa a kan ya mance da ita a ransa yana jin kamar ba zai taɓa iya ba. Baya jin samun nutsuwa a zuciyarsa daga ya kwanta shi kaɗai. Rufaida ce za ta shiga faɗowa a ransa da zuciyarsa, sai ya rinƙa jin tamkar bai da wani babban burin da ya wuce sanin halin da take ciki a yanzu. Har Zara ta gama barbaɗe-barbaɗenta ta yi waje bai wani ba ta fuska sosai ba. Gaba ɗaya maganinta yana samun kusanci da shi yadda take buƙata. Abin da baya damunta shine ta san komai lokaci ne kafin shi da kansa ya soma bibiyarta da soyayyarsa, so duk wani abu zai mata a yanzu ba wai damunta yake ba, ta san dole da ya shigo hannunta. Ya Sheikh yake kira a lokacin, dole ya fita ya nufi hanyar ɗakinsa da wayar a kunnensa. Babu yadda bai yi ya Sheikh ya bar shi ya taho Kanon ba, amma haka ya ƙi masa fir, ya ce masa ya bari kawai in zai zo Abujan jibi in ya so za su yi magana, saboda yana busy yanzu da wasu abubuwan. Haka Imad ya tsinke wayar ba don ya so ba, wani irin mugun nauyi yake ji a ransa na son tambayarsa halin da Rufaida take ciki wanda ya kasa iya furta masa a fili. Daga nan bai ƙara fitowa ba ya faɗa wanka ya ma gama mancewa da wata Zara da ya bari a waje, ita kuwa Zara cikin salon makircinta sai da ta jawo hankalin Shukura kanta. Duk da ma ba wani saki musu fuska take yi ba, yau sai ta tsinci kanta da ba ta labari tana ta cewa tuntuni tare da Imad take wajen motsa jiki. A ranta ta san muddin Shukura ta san da haka to tamkar kowa ya sani ne. Tana so mutane su fara hasu.
Su fara hasko yadda suke kasancewa a kan Imad. Tana so a san da cewa lallai akwai wani ƙullalliyar ajiyayyar soyayya da ke shirin tashi da zafi-zafinsa a tsakaninsu, wanda take so ta zafafa shi ba na wasa ba. Nazili tana busy, don haka bata damu da irin halinta ba, ta daɗe tana shaɓar baccinta, bata ma san me ake yi a gidan da sassafen nan ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.